Canza ni domin yi maka aiki, canza ni. Ubangiji, canza ni domin yi maka aiki, canza ni. Ubangiji, ka
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 30 cikin wata na 9, shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin abincin yini da Turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu ya ce, mai sauyi mafi girma, mai sauyi mafi girma. Wato akwai Ubangiji Allah mai girma wanda shi ne yake canja mutum. Inda aka ba mu karatu a yau yana daga Korintiyawa ta fari Sura 6 aya 9 zuwa 11. Karatu na daga Korintiyawa ta fari Sura 6 daga 9 zuwa 11. Ashe ba ku sani ba, marasa adalci ba za su samu gado a mulkin Allah ba? Kada fa a yaudare ku, ba fasikai ko matsafa ko mazinata ko masu luɗu da maɗigo ko ɓarayi ko makwaɗaita ko mashaya ko masu zage-zage ko mazambata da za su samu gado a cikin mulkin Allah. Waɗansunku ma da haka suke, amma an wanke ku, an tsarkake ku, an kuma kuɓutar da ku da sunan Ubangiji Yesu Almasihu da kuma Ruhun Allahnmu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi na daga Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 18. Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 18 ita ce nasi. Mu da kanmu fuska ba lulluɓi muke nuna ɗaukakar Ubangiji kamar madubi. Ana sauya mu mu ɗauki kamaninsa cikin ɗaukaka mai hauhawa. Ubangiji kuwa wanda ya riƙe Ruhu yana zartar da haka. Korintiyawa ta biyu Sura 3 aya 18. Mu da kanmu kuma fuska da lulluɓi muke nuna ɗaukakar Ubangiji kamar madubin nan, ana sauya mu mu ɗauki kamaninsa cikin ɗaukaka mai hauhawa. Ubangiji kuwa wanda yake Ruhu yana zartar da haka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ganewa yayin da za mu ji fassarar kalmarsa a yau. Kan jawabi ya ce mai sauyi mafi girma, mai sauyi mafi girma. Bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya ba mu. Kaunataccen Ubangiji, inda muka yi karatu a yau a Korintiyawa ta fari Sura 6 daga aya 9 zuwa 11, Korintiyawa ta fari Sura 6 daga 9 zuwa 11, za mu ga cewa akwai ababe, mugayen ababe, ababen kazanta wanda mutum, wato ɗan adam, yake yi bisa kan duniya. An lissafa mana su shaye-shaye da mugunta da lalata da sauransu, har da zage-zage. Amma kaunataccen Ubangiji, duk wanda aka maye haifuwarsa ta wurin ruwa da kuma ta wurin Ruhu, to wannan yana kawo canji, yana kawo canji cikin rayuwan mutum. Kuma irin wannan canji ɗin ko sauyi, sauyi ce wanda ake samu ta wurin ruhaniya. Idan muka duba littafin Yahaya Sura 3 aya 3, Yahaya Sura 3 aya 3 ya ce, Yesu ya ce, hakika in ba sake haifuwar mutum ba, ba zai iya ganin mulkin Allah ba. Yahaya Sura 3 aya 3. Yesu ya ce idan ba sake haifuwar mutum ba, ba zai ga mulkin Allah ba. Yaya za a yi a sake haifuwar mutum? Har yanzu Yahaya Sura 3 aya 5 ya ce mana, Yahaya Sura 3 aya 5, Yesu ya ce, lalle hakika ina gaya muku, in ba an haifi mutum ta ruwa da kuma ta Ruhu ba, ba zai shiga mulkin Allah ba. Wato mutum yana bukatar haifuwa ta wurin ruwa da Ruhu domin ya mori mulkin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, akwai tsiri na sabuwar haifuwa wanda mutum bai ya iya fahimta ba sai dai ta wurin Ruhun Ubangiji. Idan muka duba a littafin Ibraniyawa, za mu ga cewa idan ba tare da jini ba, ba a samun gafartawa. Don haka Yahaya ta fari Sura 3 aya 8 da 9, Yahaya ta fari Sura 3 aya 8 da 9 ya ce duk wanda ya yi zunubi ya zamanto na Iblis, domin shi Iblis shi ne mai yin zunubi tun daga farko. Domin wannan shi ne Ɗan Allah ya bayanu, domin ya ga cewa ya halakar da dukan ayyuka irin ta Iblis. Duk wanda aka maya haifuwansa, wato wanda Ubangiji Allah ne ya haife shi, to lalle irin wa'annan ba za a yi zunubi ba. Gama duk wani iri ko kuma wani ‘ya'ya wanda ya kasance cikin Ubangiji Allah ba zai yi zunubi ba. Domin me? Domin wa'annan ‘ya'ya ne wanda Allah ya haifa. Kaunataccen Ubangiji, akwai ababai guda biyu, wato hanyoyi guda biyu wanda za a samu sauyi. Menene wannan hanyoyin? Na farko shine mutum zai tuba da gaske. Idan mutum ya tuba da gaske, ya saki nufinsa ya rungumi nufin Ubangiji, to wannan ya zamanto hanyar samun sauyi. Na biyu kuma ta wurin jinin Yesu Kiristi, za mu ga cewa mutum zai samu tsarkakewa ta wurin iko wanda yake cikin jinin Yesu Kiristi. Wannan shine sabon alkawali, kuma za mu ga cewa bisa ga wannan jinin Yesu Kiristi ya fi kowane jinin dabba. Idan muka duba Ibraniyawa Sura 9 aya 22, Ibraniyawa Sura 9 aya 22 ya ce, hakika bisa ga shari'a kusan kowane abu da jini ake tsarkake shi, in ba tare da zubar da jini ba, to babu gafarar zunubai. Har yanzu a Ibraniyawa Sura 10 aya 4, Ibraniyawa Sura 10 aya 4 ya ci gaba da gaya mana cewa bayya yiwuwa jinin bijimi da kuma jinin rago ko akuya ya ɗauke zunubi, wato sai dai jinin Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, don haka idan ana so a samu sauyi ta ruhaniya, wato a samu canji ta ruhaniya daga rayuwar zunubi zuwa rayuwa tsarkaka, to lalle Yesu Kiristi shine hanyar samun wannan. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda aka maye haifuwarsa, wato duk ɗa na Allah da aka maye haifuwarsa, to sai an bi ta wannan hanyar, wato hanyar nan ne yake kawo sauyi a rayuwar kaunatacce. Ko da ma mutum ne wanda ba mai saɓawa doka ba ko saɓawa kowa, amma mu tuna cewa bisa ga haifuwarmu ta hannun Adamu da Hawwa'u mun zama masu zunubi. Shi ya sa ya zama dole a karɓi ceto, domin a zama a sarkaku. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna cewa zuciyarmu an riga an shirya ta, wato bisa ga karɓar irin hanya ko kuma rayuwa irin ta duniya. Don haka zunubi abin da ta kawo mana, idan muna so mu saki wannan, mu canja zuciyarmu, to lalle ne sai mun bi dokoki da Ubangiji ya nuna mana domin mu ga cewa mun gamshe shi. Idan muka duba Romawa Sura 12 aya 2, Romawa Sura 12 aya 2 ya ce mana, babu yanda za mu zamanto muna bin duniya, kada mu bi halayen duniya, amma mu ga cewa mun samu sauyi ta sabunta irin zuciyarmu, wato sabunta tunaninmu. Domin me? Domin mu bayyana cewa mun zama masu nagarta, wayanda Ubangiji Allah ya karɓe su, kuma mun zama cikakku, muna cika nufin Allah. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah, shi wanda shi ne mai sauyi mai girma, bari ya kawo sauyi cikin rayuwar kaunatacce daga yau har abada a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, an ce mu yi tunani, mu yi tunani akan shi Uba. Hakan nan kuma mu roke shi mu ce, ya Uba, bari ka cire duk wani ƙazanta, ka kuma sauya rayuwata, domin ni in zamanto mai bayyana kamaninka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Maimaitawar inda za mu mai da hankali ya ce, ya Uba, ina roƙonka ka share ni mani dukan wani ƙazanta, ka cire ni daga duk wani ƙazanta, ka kuma kawo sauyi cikin rayuwata, domin ni in bayyana kamaninka a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 30 da kuma Sura 31. Karin Magana Sura 30 da Sura 31 su ne karatun bishara cikin shekara. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranan da kuma ita ce rana na ƙarshe cikin wannan wata, watan 9, watan Satumba. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata. Duk wani albarku da Ubangiji ya shirya domin mu mora watan 9, bari ya sauko mana da su a yau a cikin sunan Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, fata da addu'a ta gare duk mai sauraro shine za mu ga watan gobe, wato watan 10, a cikin sunan Yesu Kiristi Ubangijinmu. Amin. Bari wannan rana ya zama mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.
Ubangiji, canza ni domin yi maka aiki. Canza tunanina, Ubangijina. Canza tunanina, Ubangijina. Ina so in yi maka aiki, Ubangijina. Canza maganganuna, Ubangiji, domin in yi maka aiki. Canza ni, Ubangiji, canza ni domin in yi maka aiki. Canza ni, Ubangiji, canza ni domin in yi maka aiki. Canza ni, Ubangiji, ka canza ni domin in yi maka aiki. Canza ni, Ubangiji, canza ni domin in yi maka aiki. Canza ni, canza ni, Ubangiji, canza ni domin in